Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan mun wayi gari lafiya. A to alhamdulillah, za ku ga cewar na saka wa'annan link ɗin guda uku, sannan kuma ne magana cewar kada wanda ya amfani da su, zan yi bayani akan su yanzu. So wannan wasu phishing link ne na wasu websites da kuma wasu abubuwa wanda ake ta tattara bayanan al'umma ta wannan gura. Da ake tattara bayanan al'umma ta waɗannan hanyoyin, yadda ake samun information ɗinsu na bankunan su da komai da komai, ake cutar su, ake damfarar su. Wannan wani daga cikin websites ne wanda aka ikirarin cewa na bankin Nirsal Bank, Nirsal ne Microfinance, wanda kuma magana gaskiya ƙarya ce. Da yawa mutane sun tuttura bayanansu, an samu bayanansu akan wannan, kuma an yi hacking ɗinsu, kuma an saci kuɗaɗensu ta bankuna. So wannan bidiyon da zan yi, da Allah ina son mutum ya samu lokaci ya kalle shi daga farko zuwa ƙarshe. Zan yi bayanai akan wannan tsarin, ko a ce wannan bankin da kuma wannan site ɗin, yadda za ka gane cewar wannan na gaskiya ne ko kuwa wannan na ƙarya ne da sauransu. Wato yana mai tabbata muku maganar gaskiya, hatta wasu daga cikin ma'aikatan bankuna wannan abin yana damun su, domin ba sa iya bambance link ɗin nasu ne na haƙiƙa ko dai wasu ne aka yi copyright ɗinsu. So saboda haka, amma zan yi iya bakin ƙoƙari na ga cewar mun ɗan fahimci wasu abubuwan a cikin wannan bidiyon insha Allahu. So wannan ɗaya daga cikin website ɗin nasu ne, wannan website ne, sai kuma zan nuna na gaskiya. Yawwa, sai kuma wannan link na biyu da na ajiye, bara shi ma mu taɓa shi kuma mu ga me zai ba da, ga ina zan. So sai kuma wannan website ɗin wanda ga shi ma kuna gani dukkan su, gashi nan shi ma an rubuta Microsoft Finance a sama. Sannan kuma gashi a nan sama in ka gani shi ma Microsoft Finance Bank. So sai wannan za mu kula nan gurin ya fara da nmfb.com.ng .ng kai. To kaga idan ka so shi kuma ga yadda yake. Ga shi wannan ga application ɗinsa nan, ga na app store ɗinsu, ga kuma na Play Store. Sannan za ka iya scroll naka, za ka taho haka, za ka ga ga su nan, ga yadda abubuwan da ke cikinsa suke da sauran wasu abubuwa. So ga shi nan ga wannan, muna fatan mutane suna gani. So wannan sai kuma nake so zan yi magana a kansu, da wannan da na farkon da kuma wannan, sai kuma ɗayan. Yawwa, sai kuma wannan na uku, shine na uku wanda aka ce tallafin naira 8,000 ga Baba Tinubu ga 'yan Najeriya. To shi ma ga link ɗinsa, zan taɓa shi sai mu ga me zai bayar. Yawwa, shi ma ga shi, ina fata ana gani, ga shi nan sai aka ɗaura hoton Tinubu, aka sa federal government 8,000 naira cash transfer. To kuma ga yadda yake shi kuma abin da ake buƙata ga shi, za ka sa sunanka, farkon suna, sai surname, sai kuma phone number, sai state, sai ka tafi processing. To dukkan su wannan zan yi bayani akan su. Bari na fara da wancan na farko wanda na fara a kansa. Yawwa, zan fara da wannan link ɗin na farko, gashi nan, wanda shi kuma aka fara da bayan https slash, sai aka sa nyif slash, sai aka sa nmfbloan.com.ng. To shi zan fara shi, shine wanda yake na scam ɗin na 'yan damfara. So zan fara da shi, gashi na taɓa shi. So alhamdulillah, gashi na taɓa shi, yanzu na shigo, zan nuna mana yadda abubuwan suke don mu gane cewar wannan na scam ne, kuma da yawa mutane sun ba da information ɗinsu an cutar da su. Idan ba ku manta ba, a shekarar baya lokacin Buhari an ba da dama wasu an ba wa mutane rancen kuɗaɗe ta wannan bankin na Nirsal Bank. Shi ma za ka gashi a nan sama, gashi Nirsal Microfinance Bank, Nigerian Youth Investment Fund da sauransu. In ka karanta za ka yi tunanin cewar na gaskiya ne. To za ga lokacin wannan an sake shi lokaci dai lokacin da aka sa ce kowa ya je ya yi updating ɗin sunansa da sauransu, za a saka mai kuɗaɗensa. Kaga shi na farko idan ka zo step 1 nan gurin sai suka sa za ka saka updating. In ka taɓa updating nan gurin, gashi updating, na taɓa update. Idan ka taɓa updating za mu ga me zai bayar. Kaga da ya ba da haka, za ka yi ɗan yi sama da shi. Kaga abin da suke buƙata, za ka sa sunanka, suna na farko, sai middle name wanda suke amfani da suna uku, sai surname sunan ƙarshe, sai BVN number ɗinka, sai phone number ɗinka, sai email ɗinka, sai password ɗinka, sai ka confirming, sai ka danna updating. To kaga a nan gurin na farko ya san sunanka, Ya san BVN ɗinka, sannan ya san lambar ka, ya san email ɗinka, ya san password ɗin da kai amfani da shi. Kaga ta nan gurin da an samu bayanan bankin ka, ba za ka ce me ta yaya aka yi aka samu bayanan bankin ka ba. Nan kai ka ba da kanka da kanka ta hanyar ta yiwu baka sani ba, kai kana zargin, kana tunanin cewar genuine ne, mai kyau ne, to kuma ashe na 'yan damfara ne, na azzalumai ne. Allah ya mana tsari da su. So sai ka ga yawa. Sai kuma misali nan gurin ba zan cike komai ba, wanda sai ka cike nan gurin. Idan ka cike ka sa updating, kana a lokacin kana cikewa nan gurin da ka yi updating zai baka login. Yanzu idan ka taɓa login za ga ba zai baka ba, amma ƙasa kaɗan, ga ƙasa kaɗan nan gurin, bara ka danna login mu ga. Za mu tafi login ɗin, za ka yi login ɗin account ɗinka. To ga idan ka zo login nan gurin, misali gashi zai sa maka "Enter your email or BVN or phone number". Waɗanda suka yi register wancan lokacin sun ga duk waɗannan aka yi buƙata. In ka zo ma za ka yi login ɗin account ɗinka, su za su buƙata. Sai ka zo sai ka sa password ɗinka. To yanzu nan gurin kuma za ga wani abu, idan ka tashi sawa sai ka saka exactly email ɗin da ka yi amfani da shi a real ɗin, sannan kuma ka saka password kan nan zai baka dama kai login. In kai login za ga ya ce maka komai normal, successful. So sai kuma ka za mu ɗan yi back kaɗan, zan ɗan tafi na ƙarshe a cikinsa ɗin. Idan na ɗan yi back a ƙarshe, idan ka zo bayan ka yi login nan gurin step 2 ɗin nan, so zai baka damar cewa za ka biya wasu kuɗaɗe a nan gurin. Gashi nan za ka biya kuɗaɗe wanda za a yi maka, za a approval ɗin withdrawal ɗinka. In ka biya wannan kuɗin, to shine za a yi approval ɗin kuɗinka su tafi directly. To wannan magana gaskiya ƙarya ce, scam ne. So sai hanya ta biyu wanda zan dan wanda suka yaudari mutane don ka gane cewar genuine ne. To daga cikin abin da muke ƙara gaya mutane su fahimta shine waɗanda suka yi muka yi lesson da su ne masu karatu akan real websites da kuma fake websites, sun gani za su sun fahimci waɗannan abubuwan 100% wanda duk da wancan bidiyon wancan nasu a ce ma mai bidiyo ɗinsa normal mun ɗora shi a kan YouTube don mutane za su amfana 100% sosai. So idan aka yi ɗan yi ƙasa, so yawa ina so kafin na tafi gaba ɗaya, ina so da Allah nuna mana wani abu nan gurin don mu ɗan ƙara fahimta, saboda zan je kaga misali ku kula nan gurin nan sama kaɗan me aka sa? Kaga aka sa NYIF sannan aka sa slash nmf loan dot com dot ng. So saboda haka a kula sosai. So zan tafi ƙasa, zan je can ƙasa. Idan ka zo ƙasa scrolling, kaga nan gurin da aka sa "Thank you for banking with us", muna godiya dangane da yadda kai amfani ko kuma kai banki tare da mu. So ka ga nan gurin contacting ne, nan gurin sai ka ce menene? Twitter ɗin su ce, nan Facebook ɗinsa ne, nan ta yake Instagram ɗinsu ne. So misali, so idan ka zo za ka taɓa Twitter nan gurin, in kana taɓa kan Twitter haka, gashi nan na taɓa kan Twitter, ina taɓa kan Twitter, zan ɗan jira zai kai mu kan Twitter ɗin. Eh, yawwa, gashi nan zai ɗauke ka directly ya kai kan Twitter. Gashi nan zai kai mu kan Twitter. Yau gashi ya kawo ka kan Twitter. In ya kawo kan Twitter, za ka ga misali za ka ce follow, za ga amma is normal Twitter ɗin ta asali ta shi NIRSAL ɗin ce normal. Wannan Twitter ce ta NIRSAL wadda take real, ba wai ta shi wancan scammers ɗin ba. Wannan account na Twitter na shi Microsoft by NIRSAL Microfinance. So kaga amma a wasu a wancan amina ne a real, a wancan na scammer ɗin ne da ya tashi sai ya ɗora shi asalin account ɗin Twitter ɗin shi wa mana Microfinance, wanda idan ka bi sai ka tunanin na gaskiya ne. So wannan daga ciki ga website ɗinsu nan gurin kuna gani, amma a wancan misali me yasa kaga shi wannan shine real nfb.com.ng, shine asali shi Microfinance na gaskiya. So zan ɗan koma back kaɗan sai na koma kan shi mu gani. So mun dawo baya kaɗan. Tunda mun dawo baya, sai mu ya rage mun, sai mu tafi account ɗinsa da ya ɗora na abin da ya shafi Facebook. Ga shi nan shi ma na tafi kan Facebook. Shi ma za ku ga cewar misali mene ne? NIRSAL Microfinance ne ya ɗora shi na gaskiya. Ka gani, sai ɗauko account ɗinsu na gaskiya ɗora. Gashi idan ka yi scrolling kaɗan yi ƙasa, gashi normal account ɗinsu ne na real ɗin na gaskiya. To bara ɗan yi baya kaɗan, shi ma sai mu ga shi kansa na abin da ya shafi a ya yake Instagram. Ga Instagram shi ma an ka taɓa shi za ka ga cewar gashi yadda yake. So shi ma gashi nan zai buɗe yanzu. Ka ga misali shi ma za ga cewar gashi real ne, Real ne, normal ne, wanda yake na Microsoft Finance ne a account ɗinsu na abin da ya shafi Instagram. Ga sun yi posting guda 375, ga followers ɗinsu nan, ga mutum 25,900, sannan sun yi following ɗin mutum biyu. So sai in koma gaba ɗaya, sai mu kawo to wannan ta a ina ne kuma ɗan ba da matsala, ina ne ya ba wa kansa matsala akan bismillah. Yawwa, gashi nan. To yawwa, mun dawo, yau tun mun dawo kai yanzu sai ka zo sama. Idan yawwa, kai, subhanallah, okay, yawwa. Idan muka zo sama sai ka dawo farko. Idan ka zo ga menu ɗin nan, nan wannan menu, wannan ɗage-ɗagen guda uku ga su nan, su za ka taɓa su. In ka taɓa su haka, za ga tun daga nan za ka fara tabbatar da wannan website ɗin na gaskiya ne ko na ƙarya ne. Gashi na taɓa shi, ba abin da yayi, babu komai a gurin. Kana taɓa shi, babu komai a gurin. Kana taɓa shi, ba wani motsi da yake yi. Ina fatan mun fahimci wannan. To zan koma kan na gaskiya, koma kan na gaskiya. Wannan ba iya shi daki daki nake so in muku abubuwan sosai don ku gane yadda al'amuran suke insha Allah. Yawwa, to gashi zan shiga kan na gaskiya yanzu. Zan shiga kan wannan, shine na gaskiya. Yawwa, alhamdulillah, gashi wannan shine normal da gaya muku na gaskiya, na asali wanda yake shine na gaskiya. Gashi kun ga shi nan gurin, kun ga bambancinsa da wancan kamar na faɗa. Shi gashi nmfb.com.ng shine wannan real na gaskiya. To shi kuma idan ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yi scroll ɗinsa, gashi za ka gansa, gashi yadda yake, ga komai da komai, gashi yadda abubuwan suke, yadda suke gudanar da al'amuransu da sauransu. Duk da shi ma wancan za ka ga ya ɗaura wasu abubuwan. To sai ka ga misali nan gurin kan Twitter nan, idan ka taɓa ta, shi ma za mu tafi kan Twitter. Na ce muku normal Twitter ɗin ta asali ce ya yi copy ɗin link ɗin ya ɗora akan website ɗinsa don a yi tunanin cewar na gaskiya ne. To kaga wannan shine na gaskiyan ne, to kaga shi akan as contact ɗinsu na a page su. To kaga misali wannan a taƙaice, to sauran ma duk gashi in ka bi su za ga haka ya tafi. To amma sai mu koma nan gurin inda za a ƙara bambancewa. Nan gurin shi wannan menu ɗin nasa baya taɓuwa, in ka taɓa shi ba abin da yake. To sai ka taɓa wannan. Kun ga yanzu wannan na taɓa shi da ke real ne na gaskiya. Idan ka zo gashi about us, kana taɓa shi about us, za ga abubuwan da suke gani, you are in great company. So gashi za su maka bayani ga abubuwan su ga sauransu. Wannan shine website ɗinsu na gaskiya. Gashi why NICEL Microfinance Bank, so gashi duka waɗannan da sauran abubuwa. Ga misali ga Abubakar Abdullahi Kure, Managing Director. So gashi normal waɗannan. Wannan shine website na gaskiya wanda yake genuine, wanda babu scamming a kansa. So saboda haka sai ka ƙara komawa dai kan shi misali wannan menu ɗin, sai ka taɓa haka. In ka taɓa shi za ka product, sai ka taɓa product shi ma again. In ka taɓa product ga shi kuma abin da ya fito da shi, in kana buƙata sai ka ƙara karanta. Sai ka zo nan ƙasa resource, shi ma misali in ka taɓa shi za mu ga shi resource me zai ba. Haka ga shi resource, ga resource, ga shi ɓangaren news, ma'ana labarai na abin da ya shafi Microsoft kake so ka sani, ga shi nan. Ɓangaren gallery ne, ga su nan. Ɓangaren magazine, jaridu da sauransu, takardu su ga su nan duka. Sai ka zo za ka kowanne kuma kana shiga duk komai za ka gani bayanan su. Ga wannan contact us ɗin nan, shi ma ga shi. Idan ka zo contact us ɗin nan, ga shi misali, ga shi nan visit out our branch. Idan ka shiga za ka yi visit ɗinsu, in kana buƙatar ka san branch ɗinsu a duk ƙasar da ake ko a ce district ɗinsu ɗinka, kana shiga misali kana taɓa a branch ɗin nan, gashi nan zan ɗan taɓa shi yanzu mu gani. Kaga ya sa our branch ɗin nan ko, gashi our branch span over all 36 states of Nigeria. Kaga branch ɗinsu yana duka kowane state na Nigeria. Misali sai ya zo nan gurin, idan ka zo in kana buƙata ka ga me kenan ko kai gashi nan find a branch near you. In kana so ka ga branch ɗinka wanda ke kusa da su, kana zuwa nan kana taɓa ɓangaren state ɗin nan kawai zaka taɓa, zaka sa state ɗin da kake ciki a yanzu, sai ka sa submitting, za su watso maka inda yake. To wannan a taƙaice kenan. Sai kuma hanya ta biyu, ko in ce hanya mafi girma, wadda ita ce zaka iya tantance bayan ka bi wannan ko kuma kafin ka biyo ɗin, zaka ga cewar ina ya kamata ka bi ka tabbatar da wannan abun ya asalin su yake da kuma yaushe ma a ina ma aka yi masa rijista, sannan shekarar su nawa da rijista da sauransu. Yawwa, to Sai ka dawo, sai ka zan shigo kan shi misali abubuwan da na yi posting ɗin, sai ka zo kan link ɗin. Gashi na shigo, sai ka shigo misali, sai ka yi kwafi ɗin wannan link ɗin, shine na gaskiya wanda shi muka yi magana yanzu. Sai ka yi kwafi ɗinsa haka. Idan ka yi kwafi ɗinsa, sai ka shigo wannan na ƙarshen nan, gashi wanda na saka muku yanzu, sai ka danna shi haka. Idan ka danna shi, wannan zai baka asalin domain ɗin, asalin wannan website ɗin, shekararsa nawa da yin rijistar sa, kwana nawa. Gashi yanzu sai ka zo sai ka yi, gashi nan daidai nan gurin da aka saka, inda aka sa www.example.com, sai ka yi posting ɗinsa. Gashi nan zan yi posting yanzu. Da na yi posting, sai ka nan gurin gashi an saka maka search ko, sai ka sa search. Sannan ya zama na cewar wannan ga wani gida gida a nan gurin, yana gidan farko shine age, ma'ana shekarar wannan website ɗin ko wannan domain ɗin. Gashi idan ka danna shi haka, gashi, yawwa, kun gani ya baka cewar wannan nmfb.com.ng Nigeria was registered on, an yi rijistar sa a Wednesday 23 ga watan January 2029. Kaga shekara 4 da wani abu kenan ina ga yanzu ta gabata ko da yin rijistar wannan domain ɗin, ya yi shekara 4. So gashi nan ma ƙasa suka sa maka 4 years and 6 months and 16 days, wanda ya kama daidai da shekara 4 da wata 6 da kwana 13 a 16 a yau kenan, wanda yin rijistar wannan shi website ɗin na gaskiya na Nicel. So sai ya kama kuma gashi nan wanda ya daidai da kwana 1658 daidai. So in kana buƙatar ƙarin bayani kuma za ka iya dubawa, amma sai ka zo kuma yanzu misali, tunda yanzu mun gane wannan rijistar sashi da aka yi a adadin shekarunsa, sai ka zo nan expiration, yaushe ake sa ran wannan rijistar za ta ƙare. Sai ka taɓa nan gurin, ga yana taɓa kan expiration. Ok, yawa, yau na taɓa kan expiration ɗin, gashi na taɓa shi. To kaga da ka taɓa shi za ga ya canza, ya dawo ana tsammanin cewa wannan rijistar za ta yi expire ne cewar ranar Saturday again 23 ga watan January 2024. Kaga wanda ya rage yanzu saura, za ka iya cewa saura wata 5 da kwana 14 shine ya rage saura, adadin kwanakin kuma kwana 167 wanda ake sa ran wannan domain ɗin zai yi expire. To kaga kenan misali wannan kenan. So kuma za su updating ɗinsa kafin lokaci. Sai ka zo na gaba nan gurin da aka sa last update, ma'ana yaushe ce rana ta ƙarshe da aka yi updating ɗin wannan website ɗin. So gashi nan sai suka ce mana rana ta ƙarshe da aka yi updating ɗin wannan website ɗin, aka yi updating ɗin wannan website ɗin ranar Saturday 25 ga watan January 2023. Kaga wanda ya kama shekara wata 5 kenan a yau da nake wannan bidiyon da kwana 14, wanda ya kama kenan kace daidai da kwana 164. So sai ka zo nan availability ɗin nan, ok, availability shi ma sai ka taɓa shi. Allah sa dai muna fahimta ko muna ganewa. So sai ka zo nan, da ka zo aka saka maka naif nmfb.com.nigeria is currently registered. Kai tsaye an yi register ɗinsa, ma'ana ba wani ko kace wani abin da ya shafi an yi wani yan burin burin, kawai normal an yi register ɗinsa. So sai ka zo owner, gashi nan owner, na taɓa owner, waye mamallakin wannan domain ɗin. To sai aka ce owner, mamallakinsa, gashi na aka sa mamallakin wannan is owned by Nirsal Microfinance Bank. Mamallakin wannan domain ɗin su ne bankin Nirsal Microfinance. So sai ka zo kan registrar ɗin nan. In ka taɓa registrar shi ma gashi abin da zai baka gashi nan. A wannan registrar ɗin, register with, sun yi register ne da Scan Hot. Wana shine Scan Hot, shine kamfanin da ya masu wannan register ɗin ta wannan domain ɗin. Ma'ana kamfanin da ya masu wannan register ta domain, akwai kamfanonuwa da yawa da ake register domain da shi da sauransu. To wannan shine kamfanin da ya masu wannan register. Sai DNSSEC nan shi ma sai ka taɓa shi, sai ga shi ma me abin yake. Ka gani on sign. So sai ka zo who is, wanda wasu da yawa shi wannan suka fi amfani da shi, wanda nan ba zai baka cikakken bayanai daki daki ba. So kaga misali idan ka zo who is, to yanzu muka zo kan who is, ma'ana sai ka zo ka ga shi wannan ma waye shi. So sai ka zuba gashi bayanai daki daki akai.
Gashi nan registering domain ID ɗinsu, gashi nan ga ID ɗinsu nan, ga number su ta domain register ɗinsu, gashi ga domain name ɗinsu nan, gashi nan a farko. So gashi dai wannan duk bayanai ne zaka iya karanta shi, mutane za su duba su gani a taƙaice daki daki. Idan ka gani ga nan, gashi idan ka duba nan gurin creation ɗaya watan January, watan January 2029, gashi har zuwa ƙarshe. To wannan duk bayanai ne wanda mutum in na ce za mu yi bayanan sa daki daki, bidiyon zai ɗauki tsayi sosai, amma dai mutum zai iya karantawa sosai don ya fahimta insha Allahu. To wannan bayani akan na gaskiyar kenan wannan sosai. Kuma ka koma sai ɗan yi back kaɗan da afuwa sai ta siya ta san sai ya gama wannan. Zan koma kan shi a Telegram ɗin, sai na ɗauko mara link ɗin na scammers ɗin, sai mu gani. Yauwa, ga shi wannan. Yauwa, ok, to ina so. Yauwa, sai wannan shi da na ce shine link na scammers ɗin, shine link na scammers. Shi ma sai ka danne shi haka. In ka danne shi a ƙasa, gashi zai baka kwafi, sai kai kwafi ɗinsa haka. Idan kai kwafi, sai ka shigo na ƙasan nan da na saka muku yadda zaka tantance website mai kyau ko mara kyau, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, shi ma zai kai. To alhamdulillah, ga shi ma ya kawo mu. Sai ka zo kamar yadda na yi bayanin farko, sai ka yi posting ɗinsa haka. In kai posting ɗinsa, sai ka danna shi haka. Ka danna shi, sai ka danna kan searching. Sai ka danna kan searching, sai mu ga shi kuma me zai ce. Yauwa, ga kan searching nan da yi searching ɗinsa. To shi kuma ga shi me suka ce akan searching ɗin. Ga shi wancan mun ga shekara sau huɗu da wasu, da wanda ya kama shekara 4 da wasu watanni masu ɗan nauyi. To sai yanzu shi kuma wannan gashi aka ce maka was registered on Sunday, an yi register ɗinsa Sunday 9 ga watan July. Kaga wanda ya kama yanzu days ko shekara ɗaya ba a yi ba, wata ko ɗaya ba a yi ba, days kuma kwana 30 daidai yau. Kaga kenan kwana 30 daidai da yin wannan rijista ta shi wancan website ɗin da ake so a damfari mutane, a cuci mutane da shi. Sai ka zo expiration ɗin nan, sai ka taɓa shi ka ga cewar to ya shi kuma abun nasa zai kasance. A ku yi haƙuri, ƙarƙashin wannan bidiyon zan ajiye dukkan wannan link ɗin describe ɗinsu da yadda kuma za ka zan kawai. Na san wasu za su tambaya cewar kila za a samu wannan link ɗin da za ka tantance wannan website, yaushe aka yi sa, shekarar sa nawa, kwana nawa. So zan ajiye a ƙarshen wannan bidiyon insha Allah. So gashi expiration ɗin nan, gashi idan ka duba shi, ana sa ran shi, kaga shi ma ana sa ran zai wata 11 nan gaba. Kaga rijista ta shekara ɗaya kenan aka biya masa, aka biya domain ɗinsa don a zalunci mutane. Gashi zai yi kwana 30 da a 335. So sai ka zo last update ɗin nan shi ma again, ko da ke wannan duk tunda mun yi wancan bayanin, kowa zai iya duba su daki daki mu gani last update ɗin. Eh, yawa, last update shi ma gashi last update an yi updating ɗinsa a Monday, eh, haka ne, Monday 10 ga watan July ɗin dai again, wanda ya kama kwana 30 ba ɗaya kenan. Kaga washe garin lokacin da aka yi sa kenan. So sai availability ɗin nan shi ma gashi nan, currently na yi register, an yi register ɗinsa. So sai ka zo owner ɗinsa, waye owner ɗin nasa? To ina fatan mun fahimta. Shi kaga wancan na gaskiya owner ɗinsa aka sa maka mi Nicel Microfinance, owner ɗinsa na gaskiya. Shi kuma wannan karewa ga wani Jogiyo ne hosting. To ban sani ba wannan. Gashi wannan shine owner ɗinsa, mamallakinsa. Ina fatan muna fahimta, mu mai da hankalinmu wajen fahimta waɗannan abubuwan, saboda ana zalunta al'umma sosai 100%. Kuma taimakon da za ka yi mana kai mai kallo shine ka yaɗa wannan bidiyon wajen al'umma da yawa don su gani, su fahimta, su amfana. Sai ka zo ka rijistara ɗin nan, na taɓa shi ma misali. Yawa, sai ka zo gashi shi misali kamfanin da ya masa rijista ɗin wancan wani kamfani ne mun faɗe shi. Gashi kuma wannan daban, gashi wannan True Host Cloud, True Host Cloud. Mun ga akwai bambanci ko? Sannan sai DNS shi ma wannan za mu tsallake shi, amma gashi nan on signing shi ma. Sai who is, sai ka zo kan who is. Yanzu an zo kan who is. To sai ka duba, sai ka gani cewar gashi domain name ɗinsa gashi nan NYIF, shi ba irin na gaskiya ba kenan. Sannan gashi idan ka duba, ga registrar URL ɗinsu gashi nan, ga gashi gashi gashi. Kana duba za ka da bambanci da sauransu. Kaga shi wancan dama already an sa maka creation ɗinsa tun 2019, shi kuma wannan gashi a watan bakwai aka yi creation ɗinsa. Kaga an samu bambanci, shi wannan a wannan shekarar, wancan kuma tun shekarun da suka gabata. So wannan shine a taƙaice yadda za ka iya ɗan fahimtar a websites na gaskiya da kuma wanda yake ba na gaskiya ba, wanda kuma an samu hanyoyin, an samu bayanai da yawa ta mutane wanda aka cuce su, aka zalunce su, aka yi hacking ɗin bankunan su, aka zare masu kuɗaɗen su na bankuna sosai da sosai. So wannan kuma wanda bidiyon, wannan bayanin wanda zan yi na gaba wannan shine wanda kusan yi ma ya ɗan taka rawar gani, wanda ya ba da gudunmuwa sosai wajen tattara bayanan al'umma da yawa aka zalunce su, aka tattara bankunan su, wanda kuma ya yaɗa ma har group group na mutanen kirki wanda ake tunanin cewar babu matsala a ciki, an yi zambar su. Gashi nan wannan wanda aka ce Bola Tinubu yana ba da kyautar kuɗaɗe na naira 30,000, 8,000 takwas za a raba wa al'umma. Shi ma dan Allah ta tura wa mutane biyu nan sai gane cewa ƙarya ce. To gashi zan taɓa shi, in na taɓa link ɗin shi ma za mu ga me zai bayar, wanda da yawa wannan an cuci mutane da yawa sosai da sosai. To gashi misali idan ka zo shi kuma gashi wannan wanda na abin da ya sa na yi muku wannan bidiyon gaba, in ba sa ba kafin na samu lokacin zan ƙara muku bidiyon wanda zai fito da abubuwa da yawa, za a samu matsala kila lokacin zai karanci. So gashi nan gurin abin da ake buƙata ka sa full name, surname, phone number da sauransu. To bara mu gwada mu gani. Bara mu gwada a wasu wani ma kana zuwa ba sai ka gwada cikewa ba. To amma shi wanda sun yi programming ɗinsa, in ka sa za ka taɓa process ɗin zai ce maka sai ka cike kaza. Ga yanzu na danna process, bayan na proceed ɗin kaga ya ce mun sai na cike suna da sauransu. To bara mu cike sunan. Garba ɗan Larai. Yawwa, Garba ɗan Garba ɗan Larai. Bara mu sa phone number ɗin. Phone number sai ka sa 1234567. Za ga bara mu gani in dai ta kai shi kenan. To shi kenan. State kuma sai ka sa misali, bara mu ga wani state ya kamata mu sa. Bara mu sa state ɗan Marka. To bara mu ga, to za mu tafi. Kun gani? Kun ga lambar ma ban san cewar ma dai na saka ko ban ma san ko adadin guda nawa na saka ba, amma saboda kawai dama phishing link ne, phishing attack ne kawai, gashi ya riga ya wuce. So kaga misali gashi wai an sa till today. Gashi nan idan ka duba za ka gashi yadda yake. Gashi an ga daga tura an samu "Your application for the ongoing federal government", gashi nan transaction. Ok, gashi nan ba yana karanta ba dai, mutum zuba "is now on process. Kindly validate your bank account number to proceed to the next step." Ma'ana kai tsaye ka ci gaba da providing ɗin account number ɗinka don ka ci gaba. So ga wani abu da zan nuna mana don mutane su gane fahimta. Wannan gurin gashi an saka wai Kashim Isa sunansa kenan, sai yasa "Na gode, na gode Bola Tinubu da Kashim Shettima." Gashi nan ya sa 1 minute like 1 minute da ya wuce da ya wannan post ɗin. Shi kuma wannan 2 minute da ya wannan post ɗin, wannan 1 minute da ya wannan post ɗin. To na san kai kanka yanzu ko da gobe ko jibi ka shigo za ka yi practice ɗin wannan abun, za ga shi anan ɗin yana a 1 minute ɗinsa, nan ma yana 2 minute ɗinsa. To wannan duk wrong ne, duk phishing ne. To sai ka taɓa continue ɗin nan. Bara in taɓa continue. Ba fita ne mutum ya shiga ba ku, saboda kuma kar mutum ya shiga ya ba da information ɗinsa a zalunce shi. Amma ni ina shiga ne saboda ina baku bayani, kuma duk bayanan da zan saka ba zan saki wanda za su ba da matsala ba. To gashi na taɓa continue, zan ɗan jira in gani. Ok, a ban ma kula ba, ashe nan sun sa "The number of application is limit", ya cika kenan lokacin. To wannan sun zalunci mutane a cikin 'yan kankana, a cikin 24 hours sai da suka samu kusan bayanan bankuna na mutane sama da mutum 60,000. A cikin 24 hours suka samu bayanan bankunan mutane sama da mutum 60,000, wanda wannan kuma ya ba su dama sun cutar da mutane sosai. Da ya shiga na gaba za ga sun ce ka sa phone account number da kuma bayan account number, sannan sai ka saka abin da ya shafi Sunan bankin ka da sauransu. Mutane za su sha mamaki wani lokacin su ga mutum ya kira su ya ce masu kuna da banki kaza da phone number kaza da BVN kaza da sauransu. Duk sai su ta mamaki, sai aka su suka samu aka san wannan ɗinsu. To a taƙaice, magana ta gaskiya, duk ta hanyar haka ne, ta hanyar wannan phishing link ɗin ne. An tura maka phishing link, an ce ka za a ba kuɗi kaza, ka cike kaza, ka cike kaza. To shi duk waɗannan kana turawa fa, su directly suna ganin ya tafi wajen, sun ga duk abin da ka saka, har password ɗinka da ka saka ka sun gani. Idan password ɗinka iri ɗaya ne da na Gmail ɗinka, ga shi kenan kawai dama sun ga email ɗinka da ka turo, kawai sai su ƙoƙari su fara hacking ɗinsa kai tsaye, su riƙe maka wannan email ɗinka da sauransu. To wannan shine a taƙaice gaskiya nake so. Wannan shine dai a taƙaice. Ɗan uwa, kar a manta da yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa don kallon sauran videos ɗinmu da zarar mun ɗora su. Insha Allahu a wannan lokacin zan ci gaba da mana bidiyo akan abin da ya shafi ilmantarwa da karantarwa da kuma wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi cyber security da kuma harkokin technology zamani. Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. Idan kuma akwai wani wanda ya ga wani abun bai gane ba ko tambaya, to zai iya yi mana comment ƙarƙashin bidiyon. Kuma ga sauran videos ɗinmu nan da muka ɗora wanda mutane suke buƙatar su kalla, za su iya dubawa don su amfanu ko da sauran abubuwa wanda zai amfani da su. Ina mana fata alkhairi da fatan nasara. Mai magana Musa Hassan Yakubu, wanda aka sani da Musa Wali. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya kare mu daga sharrin masharranta da hasada mahasada.